Microphone.
An taɓa yin wani annabi.
Na'am.
Jirjisu. To ya yi zamani da wani kafiri mai tsananin kafirci. To sai Allah ya jarrabe su da fari. Da Allah ya jarrabe su da fari, sai shi kafiri ya gaya wa annabi, don Allah ka je ka gaya wa Allahnka wanda ya aiko ka, ya ɗauke mana farin nan, ya ɗauke mana farin nan.
Na'am.
To ba ɗauke fari ba.
To.
Sai kafiri ya ce, kai ka gaya wa Allah fa in ba ɗauke farin nan ba, fari ya cuce mu daga gare shi, mu ma ko sai mun masa abin da ya cuce shi har kowa ya ji a duniya. Sai annabi ya ji tsoron magana. Me za a yi? Ce Allah ya yi mana abin da ya cuce mu, mu ma sai masa abin da zai cuce shi har kowa ya ji a duniya. Sai annabi ya ji tsoro. To da ya je ganawa da Allah, Allah ya ce, a kar ka manta aikan da aka yi maka ba.
Allah.
Ya ce, a ya Ubangiji, ai lokacin da ya faɗa ai kana nan ya faɗa. In shi yana iya faɗin wannan, ai ba za mu iya faɗa ba. Sai ku je ku ba ka tambaye shi, ni dai na san in na cuce su yadda na cuce su, su kuma in za su cuce ni ya za su yi?
To.
Yace ka koma ka gaya masa akwai waɗansu ƙananan mutanensa wanda ba su da gata sai shi. To su in dai ba daina wahalar su, za mu kama mai ta wahalarwa, shi ma sai ya ji zafi kamar yadda muke ji.
Inna lillahi. Allah.
Sai Allah ya ce, a kar ku taɓa mu waɗannan, kar ku taɓa mu waɗannan, ku bari duk abin da kuke so za a yi.
Allah.
Ruwa muke so, sai Allah ya kawo ruwa.
Allah.
Saboda haka mu ƴan mutane ƴan ƙananan nan da ake renawa ba sauƙi, ba sauƙi ba ne. Allah ya taimake mu.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ƙara lafiya. Mun gode, Maulana.
To shi kenan sai Annabi Suleiman ya sa aka yi masa wani daɓe ƙato na shiga gidansa. Shi kuma aka yi shi da zinariya da abubuwan ƙawa. Aka yanke shawara dai ba maganin yaƙi, sulhu za a yi, a ce musu su zo su yi cabba wa Sayyidina Suleimanu, ba yaƙi. Da suka zo, to sai ita sarauniyar ta ga da ta kunso zinariya ta aiko da shi na hadiya, ta ga yanzu ko zinariya ta zama ita ce kwaltar da ake takawa, ta ji tsoro. Da ta zo kuma inda za ta shiga fadan Suleimanu, daɓen da aka yi ya haɗu da hasken sama, sai tana tsammanin ruwa ne a kwance. Baka shawar ɗan saƙaya, sai ta yaye rigunanta, ta yaye ƙafafuwanta don kar ta shiga ruwa, tana tsammanin ruwa ne. Sai aka gaya mata, inna sarrun umaradu min qawarir, ai ba ruwa ba ne, daɓe ne na shiga ƙofar fada, kuma an goggoge shi da gilasai, ba ruwa ba ne. Ta ga wannan ta ce, kai jama'a, Allah na tuba daga yau, na bar kafirci na bautar rana, na bi Sulaimanu, na bi ka Allah. Ikon Allah mai wannan aiki, Annabi Sulaimanu ba ɗaya ba ne daga cikin ulul azumi na rusuli, amma manzo ne daga cikin manzanni. Allah ya yi wannan mujiza ya nuna wa wannan sarauniya ta ga ikon Allah. Da Allah ya haɗa ta da zamanin sai na Isa alaihi salamu, za ta musulunta ne? Annabi Isa alaihi salamu har yayi shekarun da ya duniyan nan fa bai da ɗakin kwana, inda duniyar dare ya masa nan ne wurin kwanansa, bai da ɗakin kwana balle gida. Wai me za ta gani a wajensa ta musulunta?
Babu.
Inda Ta yi zamani da shi ne. To ga yadda darajarsa take, shi ulul azmi ne minar rusuli. Amma ba wani abin da za ta gani a jikinsa ya ja hankalinta har ta tuba ta musulunta. Amma da ganin wannan abu, zinariya a taka, zinariya ta zama shi ita ce kayan laɓe yadda ba za a gane ba ko ruwa ne ko ƙasa ne. Kai, ita kan ta bar kafircin nan ba da amfani. Aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Kaga ikon Allah. Dan nanata da Allah ya haɗa ta zamani da Annabi Isa alayhi salam, za ta musulunta?
Za ta musulunta.
Ba za ta musulunta, me za ta gani ta musulunta?
Ba.
Amma da ta ga abin tsoro wajen Allah. To Allah nan mai iko shi ne fa Ubangijinmu, shi ne ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah bai taɓa yin halitta irinsa ba, bai yi alkawari kuma zai wata halitta irinsa ba. Shi ne shugaban dukkan halitta gaba ɗaya, na komai da komai. Kuma Annabi Muhammadu ɗin nan sai ya zama namu, mun gode wa Allah, namu ne fa, sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, Ahmad Hudaybiya, kafiran Makka suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya zo zai yi umra ya koma Madina. Suka ce ba dama ya shiga wai garinsu, wai Makka shine garinsu. Ba dai ya shiga Makka ba. Za a rubuta takardar yarjejeniya saboda dawowa bani. Za a rubuta: haza ma ahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Quraishan. Wannan takarda tana nuna alkawarin da Quraishi suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Suka ga Rasulullahi, suka ce ba su yadda ba, a goge Rasulullahi a sa Muhammadu ibn Abdullahi. Ai Allah da kansa da aka shiga surar gaba ya ce ko ba ku yadda ba, duk duniya Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Bayan Allah da kansa ya ce Muhammadu Rasulullah, wani kare in ya ce ba haka ba sai mai. To alhamdulillah, mu dai Allah ya ba mu Annabi Muhammadu. Kuma a lokacin da suke wannan shegantaka su kafiran Makka, kan sani ba dukkan ikon Allah yana wurin. Allah nan mai iko, ikonsa dukka yana wurin. Wato ɗaya ƙarami da ƙananan mala'iku, ɗaya ƙarami na mala'iku zai turo ya yi maganin su yanzu yanzu nan. Amma Allah bai yi gaba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda zai koma, shi dai Muhammadu Rasulullahi ne ko shi Muhammadu ibn Abdullahi ne, a rubuta zai koma sai bari din. Su sai na Umaru, su wasu sabu suka ce, ya Rasulullahi, wallahi ba mu yadda da kaskascin ba. Tun lokacin da muke kaskastattu ba mu yadda da kaskanci ba, wallahi Allah ya girmama mu ya ba mu kai, ba za mu koma ba. Sai ya ce, ni ba manzon Allah ne, da umarnin Allah ne ke aiki. Umaru ya ce zafi, shi ma yana goyon bayan cewa kada a koma a yi duk abin da za a yi. Ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce, ni ba manzon Allah ne, a cikin umarnin Allah nake komai nawa. Sai Umaru ya je wajen Abubakar, ce ka zo ka ji abin da mai gidanmu ya yi yau, ko ya yarda kafirai ba sa so, ba su yadda ba, ba za mu shiga Makka ba, za mu rubuta alkawari sai baɗi. Shi kuma ya yarda wai za mu rubuta alkawari sai baɗi ɗin. Mu kuma ga ba mu yarda mun zama kaskastattu tun lokacin da Allah bai girmama mu ba, balle yanzu da Allah ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Abubakar ya ce, kai Umaru, ka mai da hankali ba. Umaru, wallahi ka mai da hankali da kanka, mutumin nan kuma manzon Allah ne, ba motsi da makawaici da yake sai da ikon Allah. Sai na Umaru ya ce, daga yau duk wanda ya ce Abubakar ya fi Umaru, Allah ya faɗi gaskiya. Daga yau duk wanda ya ce Abubakar ya fi Umaru, ya faɗi gaskiya. Da yana kusa da masaukin Annabi ne, sai a ce maganar Annabi ya ji ya mayar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
To Allah da ikonsa, a lokacin duk ikon Allah fa yana wurin, amma an yarda a koma din, bari din a dawo, bari din a dawo. Bari ma da aka dawo da azahar ta yi, rana ta yi, sai kafirai suka je suka ce, "A bar mana garinmu, ba mu yarda ba, alƙawarin da muka yi ya ƙare, a bar mana garinmu." Sai wani sahabi ya doka masa ashar, ya ce, "Garinmu Makka ne garinku, banda annabi ɗan ƙazan uwa.
Ƙara lafiya.
Makka ne garinku, ba garin annabi ba?" Annabi ce, "Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ƙyale shi. A zo ya idan sun zo sun zo su girmama mu ne, ba su zo don mu faɗa da su ba." Shi kenan aka koma, sai aka dawo, shi ne washe gari aka dawo ɗin da aka ce lokaci ya ƙare, maza su tattara su tafi su bar musu garin su, wai Makka ne garin su. Allah shi hakimun alimun ne, ya ka yadda ga dama ne, mai iko ne, ba an yi mai gaggawa ba wanda zai sa ya yi gaggawa. Kuma ya jinkirtar, dole ya jinkirtar, in ya gaggawa dole ya ga gaggawa. Mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah kuma Allah da ya ba mu iko yin imani da shi da soyayya da shi. Shekara 10 Annabi yana ƙarƙashin waɗannan arna, suna yin yadda suka ga dama da sahabbansa, su ɗaure, su kora, su yadda suka ga dama. Allah yana kallo, yana cike da ikonsa, annabi yana kallo, yana cike da darajarsa, sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya so, sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah da Allah ya ba mu Annabi Muhammadu, ya ba mu ikon imani da shi, ya ba mu imani da shi da soyayyarsa. Mun gode wa Allah. Alhamdulillah.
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 Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وما سبق ناصر الحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم. سبحان ربك رب العزة. الحمد لله رب العالمين.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Mun gode.
Amma ayi haƙuri, ayi haƙuri, an yi addu'a gaba ɗaya. Prof, Prof, bismillah. Zuwa sai ka Prof. Anta. Ka roke ni kuwa, ka ta maka signing. Ana kiran sallah. Ana kiran sallah, na ta signing sai to kai kan hoto ne kaɗai na. Rage da. Alhamdulillah.
Ba wannan ba ne wannan.
La ilaha illallah. Kwarai kuwa, ya fito. Allah kamu nawa. Alhamdulillah.
Banda.
Kawu.
3,000 ko?
3,000, kawu.
Karfe nawa tashi?
Da safe. Da safe gobe.
Karfe nawa?
Eh, da kaman dai daga 8 dai. Eh, abin da.
Takalman ka ne. Fito, fito a nema maka. Fito a nema maka. Nace ka fito a nema maka takalman.
Akramakallah. Akramakallah. Allah shi karɓa. Allah shi karɓa. Alhamdulillah. Allah karɓa shi lafiya. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah.
Saboda haka kiyaye, kiyaye. Shi Ubangiji yana da mazahi. A kamar yadda mai magana da ke magana, Allah yana da mazahi, mazhar nasa. Wato, a kowane annabi yana da mu'jizarsa. Annabi Salihu mu'jizarsa ɗan taguwa ne. Sai Allah ce wannan taguwan, wato wannan ɗan raƙumin ba na Salihu ba ne, nasa ne. هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. To tun da raƙumin Annabi Salihu, mu'jizar Annabi Salihu, Allah ya ce nasa ne raƙumin, kada dangana shi ga Salihu. Alƙur'ani mu'jizar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma sifofin Allah ne wanda ke da wammu suna Alƙur'ani. Duk wanda ya taɓa Alƙur'ani da mummunan nufi, ya san ba abin da ya taɓa. Ya taɓa wutan injin nan. Kaiji. To taɓa shi ba, taɓa ɗariƙar Tijjaniya, taɓa ɗariƙar Tijjaniya da taɓa Alƙur'ani, wato abubuwa ne wanda suke sun fi ƙarfin masu su ba tukuna balle wanda yake kallon su ana yi. Wannan aje ƙa'idodi. Ya ce duk abin da baka sani ba kar ka sa kanka ciki. To abin da baka sani ba guda biyu ne. Akwai abin da baka sani ba ya dame ka. To fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ka nemi wanda ya san abin ka tambaye shi ya maka bayanin abin. Akwai wanda abin da baka sani ba bai dame ka ba, to kar ka sa kanka ciki, ba ruwanka da shi, ba abin da ya haɗa ka da shi. To da kowa ya zauna kan haka, an ce zamanin Sayyidina Ali wani ya zo ya tambaye shi, ya ce, "Amirul Muminina, muna ta mamaki, muna ta raɗa." Me kuke faɗa, me kuke mamaki? Eh, zamanin Annabi ana zaman lafiya, ko ina tafiya daidai. Zamanin Abubakar ana zaman lafiya, ko ina tafiya daidai. Zamanin Umaru haka, zamanin Usmanu Rabi haka. Zamanin ka zaman lafiya ya gagara, tawaye ya yi yawa, fitintunu sun yi yawa, an rasa yadda za a yi. Yace gaskiyar ku, zamanin Annabi, Annabi shi abin da yake aiki da shi magana daga Allah, wahayi. Abin da kuma Abubakar yake magana da shi a zamaninsa, wahayin da Annabi ya zo da shi, kuma abin da ba a gane cikin wahayin ba, irin mu yake nema mu zo mu masa bayani. Muna da ilimi, muna da tsoron Allah. Shi yasa aka zauna lafiya. Zamanin Umaru yana aiki da abin da Annabi ke aikatawa na wahayi. In abin ya kama shawara irin mu yake nema, muna da ilimi, mun san gaskiya, ko muna da tsoron Allah. Zamanin Usmanu Rabi haka. Amma zamani na ban samu kowa sai irin ka, ba ku da ilimi, ba ku shiru ba. Yace lau sakata man la ya'lamu lartafa al-khilafu. Duk inda kaga jayayya ta ki yankewa, to wanda bai sani ba ne ki yin shiru. Da wanda bai sani ba ya yi shiru, wajen da aka umarce da jayayya ta yanke. Inda duk jayayya ta kawai ta ki yankewa, to wanda bai sani ba ne ya ƙi shiru, ya ƙi shiru. Yanzu halin da ake ciki kenan, mutumin da ka sani ba malami ba ne, bai taɓa zama gaban malami ba, bai san addini ba, bai taɓa karanta shi ba.
Jahilai yan uwansu na ɗashi ce masa shekh, kai ka san shi kuwa. Wannan wanda bai san addini ba an ce masa shekh, kai ka san bai san addini ba. Ka bi cikin masu bi shi. Shekh wane, shekh wane, shekh wane. Ko shekh ne ka taba shi wajen wani shekh ya yi karatu ba bai taɓa yi ba. To irin su ne ba shehu ne na izala ne. Ni ba na son kama suna, amma ya zama tilas na kan kama. Ya ce shehu ne, amma na izala to ka tambayi shehu a wurin waye karatu. Shi ko wancan a wurin waye karatu. Domin haka aka ɗauko addinin da sansara. An wane, an wane, an wane har aka iso kanmu. To amma mutum bai yi karatu ba, bai taɓa bin wanda ya yi karatu ba shi ma. Amma yanzu ya zama shek, shi ne abin biya cikin addini, na zai kai ka, ai bai san hanya ba shi ma balle ya sanar da kai hanya. Sharadin jagora wanda ya san hanya, kuma sharadin jagora kar ya ratse, kar ya zauna. Ya san hanya shi yasa ya zama jagora. To shi kuma sharadinsa kada ya ratse, kar ya zauna. Ko kuma masu binsa kar ku ratse, kar ku zauna. Shi ne addini. Amma abin ya zama son zuciya, mutumin da bai, yanzu mutumin da ka sani namiji ne saurayi, aka yi masa adon mata, aka gama adon, aka kawo maka, aka ce mun ji labarin kana neman, kana zawarci, ana kada kai, ga wannan zawara mun kawo maka, mun ga dukkan shawarwarin mu ba saura sai ka karɓa ne kawai. Ka duba fuskan ka ga wane ne, ba mace bace, kayan ne aka sa mata kayan mata, amma ba mace bace, kai ka sani. To sai ka karɓi wannan bazawar kayan da mace ta wuce. Jahili ka bi ka san jahili ne. Kai ka san ka wata, ka bi wanda ya bata. Saboda haka addini ba wasa ba ne, addini daga Allah yake, inda ba komi ba kowa sai shi, shi kadai subhanahu wa ta'ala. Sai sifofinsa, daga sifofinsa sai kudura ita ta rubuta da mahalitta. To daga kudura aka ɗauko ta aka kawo ta zango na farko, zango na farko sai aka ajiye ta gaban manzon Allah ita kudura. Ita canja suna ta koma ta zama mu'jiza gagarau. Daga nan annabi ya raba sauran yan uwansa annabawa wannan mu'jizar. Sai aka ɗauki sauran aka yi gaba zango na biyu ko zango na uku. Sai aka samu Shehu Tijjani misali, sai ta juye daga mu'jiza sai ta zama karama. Shehu Tijjani ba yan uwansa waliyai suka samu karaman nan. Daga nan kuma sai aka je gaba, sai aka iso zango na uku, sai aka samu Shehu Ibrahim. Abin da sake ambaton Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim su ne shehunai na, amma dukkan shehunai nake nufi.
Na'am.
To sai abun ya zama gama gari tun da ya zo inda Shehu Ibrahim yake. Sai abun ya zama faida, kudura daga Allah, mu'jiza daga annabi, karama daga waliyai, faiza daga Shehu Ibrahim. Wato wai malle ruwa ya je inda ba a san shi ba, shi ne ake kiransa faiza. Ruwa ya malle ya je inda ba a san yana zuwa ba. Saboda haka abu da duk zai same ka in ka taɓa injin farko na wuta, irinsa ne zai same ka in ka taɓa ƙwai ɗaya da ya saura a cikinsa. Misali, injin kayan da aka yi magana ba shi ke rabawa mutane wuta ba ko? To ba a yin gini kusa da shi, an hana saboda kusa da wuta ne. Yana zuwa gaba yana rabawa, yana zuwa gaba yana rabawa, yana raba mutane Kilowatt kaza, kilowatt kaza, kilowatt kaza, har aka iso kan inda za a ba da kwai 5. Daga kwai 5 ɗin nan sai aka samu wani ya ja nasa kwai ɗaya zuwa gidansa. To in ka fasa kwai ɗayan nan nasa, abin da ka samu a cikin kwai ɗin, in ka taɓa shi, me zai same ka?
Sai mutuwa.
Eh?
Mutuwa.
To na farko in ka taɓa, mai za ka yi?
Mutuwa.
A to saboda haka sai da ƙaramin da babban duka za su kai ga mutuwa.
Na'am.
Saboda haka rena bayin Allah wanda suke tare da Allah ba ƙaramin abu ba ne. Wato saboda haka a kiyaye mazahir na Allah, wurin bayyanan Allah shi ke ikonsa, kamar yadda wani buga misali ɗazu a cikin misalin da na ke bugawa.
Na'am.
A ce wani mutum mai gida mai kuɗi, da dare sai barayi suka zo za su fasa gidansa su ɗebi kuɗi. Sai aka yi sa'a yana da lambar waya na DPO, sai ya buga DPO waya, shi mai gida ya ce, "Ranka gidana layi kaza, lamba kaza, ga barayi sun zo gidana, sun kama masu gadi na sun ɗaure, suna nufin za su fasa gidana shiga, nake neman gudunmawa." Maza maza sai DPO ya ciko mota baka da 'yan sanda da kayan bindigogi. Sun hango gidan, sun yi kusa da gidan, sai suka ga lalle ga barayi suna aiki. Sai suka yi ta harbe-harbe sama su 'yan sanda. Sai wannan barayi duk suka gudu. To wai mu a musulunce, wa ya kori barayin, Allah ne ko 'yan sanda?
Allah.
Ah, Allah ne aka kira?
Ɗan sanda aka kira.
Eh?
DPO aka kira, ɗan sanda.
DPO ɗan sanda ne.
Na'am.
Ai mai shi mutum mai gidan ya san garin akwai minista, akwai alkali, akwai shugaban kasa, akwai gwamnoni, akwai, ya kira wani? Ya kira ko? Don Allah bai naɗa musu wannan aikin ba.
Na'am.
Ɗan sanda Allah ya naɗa wannan aikin. Saboda haka an kira ɗan sanda, Allah ya zo ya kori ɓarayi. To shi ne za a kira Shehu Tijjani, Allah ba zai zo ya kori miyagun abubuwa ba?
Radiyallahu ta'ala.
Allah da ya naɗa ɗan sanda a wannan aiki, shi ya naɗa Shehu Tijjani a wannan aiki.
Radiyallahu ta'ala. Allah akbar. Allah akbar.
Saboda haka
Alhamdulillah.
kada a rena wurin bayyanan Allah ko bayyana abubuwan Allah. Duk wanda ya rena Alƙur'ani, yana masa jafa'i, yana kama almajirai, yana zuba a mota, yana kai wannan zubawa a daji, ko yana ɗaure su, ko yana kama su, to Ƙur'ani ya raina kenan. Shi ko Ƙur'ani ba zai yarda a raina shi ba.
Sam.
Ba zai yarda a raina shi ba. Kowa yake yin haka, za a ga ƙarshensa yadda zai zama.
Sha.
Ba taɓa samun wani ya je ya yi yaƙi da Allah ya dawo lafiya ba.
Sai mutum.
Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya gaba da waliyina, na sanar da shi ni na shirya yaƙi, shi ma ya shirya ya zo.
Magana. Subhanallah.
Yanzu ko Amurka ce ta ce ta shirya yaƙi da mu Najeriya, akwai zaman lafiya ga Najeriya balle Allah?
Ina.
Saboda haka masu wasa da Alƙur'anin nan, ana kama masu Alƙur'ani ana ɗaurewa ko ana kora, to a shirya ganin abin da zai same su. Abin ka ya riga ya same su, ko su yanzu kai magana su za su gaya maka wani abu ya same su.
Ya sa.
Abu ya same su kuma da ƙarshe za su ga azaba mai wuya wanda ba ta da iyaka. Yadda Annabi Muhammadu ya bi Annabi Salihu daraja a wajen Allah, haka Alƙur'ani ya bi Naƙatu Salihu a wajen Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka muna wone ma mutanen da za su rena Alƙur'ani ko su rena almajirai ko su rena 'yan Tijjaniya, to waɗannan abu ne wanda yake tare da Allah. 'Yan Tijjaniya, ɗazun da muka yi magana muka ce Ko da kwai ɗaya ne a cikin kwaikwaye na lantarki ka fasa, ɗan abin da ya saura, ɗan jan nan da ya saura, in ka kama ka danka, mai zai faru?
Mutuwa.
Aka ce mutuwa za a yi. Shi na farko in an kama mai za a yi?
Shi ma mutuwa ne.
A to a ce mutuwa iri biyu ne.
Ɗaya ne.
Saboda haka kowa ya rena yan Tijjaniya yana yin wani abu da su mai muni, ya sani ba Allah yana kallon sa kuma zai kama shi. Ba da mutum yake ba, da Allah yake yi. Tun da aka ce masa waliyun lahi, waliyin Allah, to fa ya yi babban suna. Ka zo ka kama ɗan sanda mai igiya ɗaya, kai masa duka, ka keta masa riga, abin da zai same ka, gara ka kama liman kai masa duka ka keta masa riga. Gara ka kama liman ka ke masa duka ka keta masa riga.
Na'am.
Domin shi ɗan sandan nan, daga yanzu daga ka buge shi ka keta masa riga, ba za a ce shi ka buga ba, sai ce gwamnati ka taba.
Na'am.
Gwamnati ka taba, ka taba gwamnati. Gwamnati kuma za ta yadda ba. Saboda haka mutane su mai da hankali. Abin da muke kai na Tijjaniya, zan maimaita, ikon Allah ne wanda yake a wurin Allah shi kadai, ma'anan addini kenan. Da ya taso daga ikon Allah ɗin, wato kudura a fadan Allah inda ba komai ba kowa sai Allah, sai ya taso ya zo inda ake samun halitta. Abin da aka fara samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da abu ya zo gabansa, sai ya juya suna, ya zo sunansa mu'jiza, gagarau. Abu ne ya gagari kowa tunda daga Allah yake. Daga nan kuma da daga ƙara gaba, ƙara gaba cikin halitta, inda ya sauka, sai aka canja masa suna, aka ce sunansa a wurin wato karama, abun rabawa waliyan. Daga nan kuma sai aka komo wajen shi Ibrahim, sai aka buge zama madala balle, sai ya zama ya ji hannun kowa da kowa.
Radiyallahu.
Da yana hannun Allah shi kadai, ya koma hannun Annabi shi kadai sai yan uwansa, ya koma hannun Shehu Tijjani shi kadai sai yan uwansa, ya koma hannun Shehu Ibrahim shi kadai sai waɗanda ya bawa. To yanzu ba abu ya komo hannayen bayan Allah, kowa yake tare da shi. In ka taba shi, ka taba na farko. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin. Amin. Amin.
Hakika wanda suke wasa da yan Tijjaniyan nan suke zaluntar su, ko wanda suke wasa da masu karatun Alkur'ani suke zaluntar su, su shirya gamuwa da Allah.
Ya
Su shirya gamuwa da Allah. La ta kudu sinatun wala nawm. Allah yana nan, ba ya giri balle balle bacci. Allah kiyaye mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mana addini.
Amin.
Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin.
Ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Suna ganin mu wadaka wadaka ɗin nan, suna tsammanin ba mu da gata. A'a, muna tare da Allah. Wanda yake tare da Allah, ko ka ga shi wadaka wadaka, to ba wadakantacce ba ne. Wanda yake riƙe da Alƙur'ani, ko ka gan shi shi ba kowa ba ne, shi ba mutumin gwamnati ba, shi ba mutumin siyasa ba, shi ba mutumin kuɗi ba, ka gan shi wulakance, ka ce za ka yi masa duk yadda kai ya so, za ga abin da ba ka so daga Allah. Saboda haka a mai da hankali a girmama Alƙur'ani, sifan Allah, mu'jizar manzon Allah, a girmama ɗariƙar Tijjaniya, zikirin Allah, sifofin Allah, ayyukan da Allah ya baiwa annabi, annabi bai waliyai, waliyai suka ba ƴan uwansu, ƴan uwansu suka ba waliyai, suka yi so ga girma. Mai da hankali. Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mana ƙasar mu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amin.
Salatu wa salam.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة سلام.
Amin.